Sheikh Isa Ali Pantami ba wai sulhu ya tsakanin Malam Nasiru El Rufa'i da Uba Sani ba. Kawai wata drama ce aka yi. Shi Malam Uba Sani ai kafa da kafa ya taso, ba Malam Isa Ali Pantami ya je ɗauko shi ba, ya zo ya kawo shi wurin jana'iza. Shi ya zo da kanshi. Kuma dama kamar yadda na faɗa cewa su 'yan siyasa interest ɗinsu ne kawai yake sa su yi wani abun da suka yi ɗauka. Kuma dan wai an gaisa tsakanin Uba Sani da Malam Nasir El Rufai bai warware duk wannan takaddaman adawar siyasan da ake ba. Wancan daban, wannan kuma matakin da aka haɗu daban. An yi ba daidai ba. Tunda har yanzu ba a faɗa mana cewa alƙali, inda alƙali ne aka ce alƙali ne ya bada beli. Amma an saboda an gabatar da wani ƙwarya-ƙwaryar roƙo na gaggawa wanda alƙalin ya gamsu da shi ya bada beli, hurumin shi ne dama. To amma tunda ba a faɗa ba, za mu yi hasashen cewa an yi ba daidai ba. Tunda ba doka ba ne, ba kuma inda za a dogara da shi. Shin ya aikata ba daidai ba ko bai aikata ba daidai ba, wannan kuma ai in aka duba za a ga da ni da kai da muka zauna a Kaduna muka zama ƙarƙashin mulkin shi, mun san cewa akwai ƙorafe-ƙorafe da ƙwararan zargin cewa yayi ba daidai ba.
To barista, barka da zuwa.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Gobe ne idan Allah ya kai mu 31 ga watan uku shekara ta 2026 ake tsammanin wato tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El Rufa'i zai koma kotu. Na biyu, abin da muke so mu tattauna, shin wai ya yanayin wannan sakin da aka Malam Nasiru El Rufa'i a shari'ance? Sai kuma wani abu na uku da ake ta ganin ana ta cece kuce, ana ganin zai yi kamar ba zai yi ba, ana ganin kamar tsohon ministan sadarwa wato Sheikh Pantami ya yi sulhu tsakanin gwamna Kaduna Malam Uba Sani da tsohon kuma gwamnan Malam Nasiru El Rufa'i. To mu duba yanzu sakin da aka ma tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El Rufa'i, gobe ne za a koma kotu. Yaya abu yake, za a kai shi koko belin da aka bashi ba za a koma kotun ba?
Wato tun farko dai Malam Anas, da ni da kai da kuma kowa da yake kalla al'amuran, ba wanda zai ce wai beli aka ba Malam Nasiru ko ba beli aka ba shi ba, kowa ya ba shi beli. Saboda ba wani bayani da ya fito na ya aka yi Malam Nasiru aka gan shi kwatsam a cikin wurin ta'aziyya da karɓan jana'iza. Kaga gobe dai za a koma kotu, eh haka ne, gobe za a koma kotu. Kuma sai an je kotu ma za a gane cewa me ma ya faru. Amma abin da zai faru a kotu shine akwai roƙo na neman beli da su lauyoyin Malam Nasiru El Rufa'i suke nema, wanda aka ɗaga zuwa goben domin su gabatar da shi bisa cika duk sharaɗin da ya kamata a ce an yi a rubuce da sauransu. To kuma abin da za ya wakana kenan goben. To amma magana ta cewa sakin shi ko kawo shi da sauransu wani abu ne da har yanzu yake a lulluɓe. Tunda ba mu san cewa shin hukumar ICPC ne suka sake shi ba ko kuma ita kotun ce ta sake shi. In ka dube shi ta doka, wannan abin da aka yi babu wata madogara da za a ɗora shi a doka.
Ba a haka ke A dokance.
Domin a doka ita hukumar ICPC da Malam Nasiru El Rufa'i a gaban kotun nan abu ɗaya ne. Ba wani wanda yake da fifiko akan wani. Sun kawo ƙara ne kamar da ni da kai in kai ƙara a gaban kotu, wanda yake da gamsassun hujjoji shine shari'a za ta dubi ɓangaren shi. To su suna ƙara, shi kuma ana ƙaran shi. Sun ce yayi laifi, ya ce bai laifi ba. An ce to ku kawo hujja. To za su kawo hujja. A nan matakin ake. Ya nemi beli saboda abin da ake tuhumar shi da shi a doka da dokokin ICPC da na Administration of Criminal Justice Act, wato dokokin kundin laifi na ƙasa, tuhuma ce da za a iya bada belin shi. Saboda haka ana matakin cewa zai gabatar da roƙo na neman beli ko a bada belin shi ko kotu ce bata gamsu ba, ba ta bada belin shi ba. Sannan a ci gaba da shari'a. To kaga a wannan matakin duk da alƙali ya ce su riƙe shi, Kafin 31 ga wata, wanda da ya ga dama sai ce a kai shi gidan yarin Kaduna ko Kuje ko ina a kawo shi shari'a. To amma sai ce su riƙe shi, wanda kaman wani gata ne ma wannan abin.
A iya cewa yawanci abin da muka fi gani shine idan mutum na da laifi aka kai shi kotu, daga kotu kai tsaye zaka ga in dai ba hukumar ta nemi a bata shi ba, zaka ji an ce kai tsaye a kai shi gidan gyara hali. To ana haka a ce alkali ya ba da dama a kai ka wani guri a riƙe ka ne?
Eh, alkali yana da wannan iko ɗin. Amma ya danganta, in aka maka aka ce koma ICPC, kaman wani gata ne. Saboda kowa ya san zaman ICPC ya fi zaman gidan yari sauƙi. To kuma a Abuja ne inda iyalin shi da sauransu suke. To kaga wannan shine gaɓar da ake. To amma a gan shi kawai ya fito kwatsam, wannan babu, tunda ba wani bayani. Abinda duk za mu yi hasashe ne a matsayinmu na wanda duk wanda ba a baka bayani ba, kana da damar da za ka yi hasashe bisa abin da ka fahimta. To a hasashen mu cewa an yi ba daidai ba. Tunda har yanzu ba a faɗa mana cewa alƙali, inda alƙali ne aka ce alƙali ne ya ba da beli. Amma an saboda an gabatar da wani ƙwarya-ƙwaryar roƙo na gaggawa wanda alƙalin ya gamsu da shi ya ba da beli, hurumin shi ne dama. To amma tunda ba a faɗa ba, za mu yi hasashen cewa an yi ba daidai ba. Tunda ba doka ba ne, ba kuma inda za a dogara da shi a ba da wannan beli.
Kamin a riƙe shi, tsohon gwamnan jihar Kaduna, irin akwai kalaman da yake ta wani cewa tun daga inda ya fara riƙe mukami har zuwa gwamna da ya yi a Kaduna bai da laifin komai. Wasu na ganin yana da nasaba da cika bakin da yake ne bai da laifi, yana ɗaya daga cikin abin da ya ja mai aka riƙe. A matsayinka mai sharhi kuma masanin shari'a, ya kake ganin yadda mutane suke irin waɗannan kalaman?
Ai lallai magana ta cewa yana cika bakin cewa bai da laifi da sauransu, wannan dama ai ba wanda aka taɓa tuhuma da aikata laifi ya yarda ya ansa. Sai in an kama shi ba yadda zai yi. Musamman sai in wanda ma yake ƙasa, wanda yake san cewa ba yi da resources ɗin da zai iya yin shari'a. To amma magana ta cewa dan yana tuhumar gwamnati ne da sauransu da ƙalubalantar gwamnatin da take kan mulki, yana da ƙanshin, akwai ƙanshin gaskiya a haka.
A ce dalilin maganganun da yake
Ƙwarai daga su ne ma. To amma shin ya aikata ba daidai ba ko bai aikata ba daidai ba, wannan kuma ai in aka duba za a ga da ni da kai da muka zauna a Kaduna muka zama ƙarƙashin mulkin shi, mun san cewa akwai ƙorafe-ƙorafe da ƙwararan zargin cewa yayi ba daidai ba. Kuma an gabatar da ƙorafe-ƙorafe, ƙungiyoyi da individuals da har majalisar Kaduna ta cewa gashi inda aka ga sanda yake riƙe da mulki yayi ba daidai ba. Saboda haka yanzu ya ce yayi ba daidai ba abu ne ba za ma hankali ba zai ɗauka ba. Ba yadda za a ce mutum ya yi gwamna a shekara 8, kuma mu da muka zauna a Kaduna nan muka gani yadda aka riƙa karya wasu dokoki, aka riƙa musu hawan ƙawara, a ce ba za a samu abin da za a zarge shi da shi da laifi ba. So kaga abin da yake faruwa, shi tun da ya fito yake ƙalubalantar gwamnati, yake zungure mata hanci cewa in kun isa ku yi.
Kamar shi yake gayyato su.
To kaga tabbas ba za a taɓa rasa abin da za a iya tuhumar shi da zargi da shi ba.
Tunda in na kula, tuhuma ba ita take tabbatar da cewa mutum ya yi laifi ba.
Ban ce wai a yanke mai Ba shi ba ne.
Yanzu ina iya cewa idan ka ganni kana mun kallon banza. Kuma bisa zan iya kai ka kotu, kila kotu za ta tabbatar eh haka ne ko ba haka ba.
Ko ba haka ba ne. Ka gane? Shi yanzu misali zargi ne. Ka an zauna misali majalisa sun gayyato muƙarraban shi wanda shi ya ba su muƙamai, an yi bincike-bincike, akwai kuɗaɗe da aka ce sun ɓace, akwai abubuwa da aka ce an yi ba. Yanzu misali ka ɗauka ma ƙaramin takadiri, yadda aka zo aka kori malamai da ma'aikata, a ƙa'idan aiki ba daidai ba, akwai abubuwan da ba ƙa'ida aka bi ba. An karya dokoki da yawa wanda kuma hurumin hukumar ICPC ne. Akwai dokokin da suka haramta kai dan kawai kana riƙe da muƙami ka yi abin da ba daidai ba, sai ka saci kuɗi kaɗai ba. Wanda kaga duk waɗannan tuhume-tuhumen duk mutanen muna da shi. To yanzu an gabatar da shi ana tuhumar shi. Ka ce ya yi haka ne, ƙarya ne ake mishi bai ba, baka da wannan hurumin tunda Baka san me ake tuhumar shi da shi, kuma ba kai zaka yanke hukunci ba. Ka yanke mishi hukunci ka ce yayi laifi, ba kai ba ne alƙali.
Tunda ana gaban To mu kakkare da sai aka ga a makabarta Sheikh Pantami, tsohon ministan sadarwa na Najeriya, ana ganin kamar yayi sulhu da shi tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El-Rufai da sabon da gwamnan yanzu kuma Malam Uba Sani, haka ga sun gaisa.
ana gaban kotu.
Ya kake ganin sulhun, kuma ya kake ganin yadda mutane suka ɗauke shi kamar wani sabon abu?
Ni dai abin da nake gani, Sheikh Isa Ali Pantami ba wai sulhu ya tsakanin Malam Nasir El Rufa'i da Uba Sani ba. Kawai wata drama ce aka yi. Shi Malam Uba Sani ai kafa da kafa ya taso, ba Malam Isa Ali Pantami ya je ɗauko shi ba, ya zo ya kawo shi wurin jana'iza. Shi ya zo da kanshi. Kuma dama kamar yadda na faɗa cewa su 'yan siyasa interest ɗinsu ne kawai yake sa su yi wani abin da suka yi ɗauka. Kuma dan wai an gaisa tsakanin Uba Sani da Malam Nasir El Rufai bai warware duk wannan takaddaman adawar siyasan da ake ba. Wancan daban, wannan kuma matakin da aka haɗu daban. Sannan shi in sulhu, kamar yadda na faɗa, in shi sulhu Malam Isa Ali Pantami zai yi, me yasa bai sulhunta ƙungiyar Izala ba? Da ake shekara da shekaru ana zargin juna, ana cin mutuncin juna, ba a auratayya, ba a haɗuwa masa, kowa na da masallacin shi. Ai ina ganin a matsayin shi na babban malami wannan matakin sulhun ya kamata ya ɗauka. Ko mu gan shi ya gaba ya je yana ƙoƙarin sulhunta garuruwa da dama da suke samun takaddama bisa wani ƙaramin al'amari. Amma sulhunta 'yan siyasa, dama su ba gabar su ta siyasa ce, ba wai gaba ba ce ta wai idan aka yi maka rashi ba zan zo ba, ko kuma in aka samu ƙaruwa ba zan zo Eh, tunda duk kana ganin su.
ko ɗaurin aure.
Sanda misali shi babban wanda ake ganin suna jayayyar siyasa da shi Malam Nasir El Rufai shine Comrade Shehu Sani. Amma da mahaifiyar Shehu Sani ta rasu, Malam Nasir El Rufai ya je ta'aziyya, kowa ya gani.
Kuma ga Nuhu Ribadu shi ma ya je.
Ga Nuhu Ribadu da Malam Nasir El Rufai ya fi kowa ɗora ma laifin halin da ake ciki. Kuma gashi. Kuma shi kanshi misali Shehu Sani ai gashi a wurin jana'iza. So su gabar su gaba ce siyasa.
ba ta gani da gani ba ce, Ta siyasa ce kenan.
Ta siyasa ce. Kuma abin da ya kamata misali a ce mabiya su koyi da shi kenan. Ya zama duk gabar da za a yi gabar siyasa. Ka ai gaba ta hulɗa da zamantakewa. Domin su wanda ake koyi da su da wanda ake yi duk dan su, duk shi wannan ba sa yin shi.
Za su je ɗaurin aure, za su je gaisuwa, za su je jaje.
Za su haɗu ma a shago su sha shayi tare. Sukan je ƙasashen waje su sharholiyansu a tare. Amma su da a ci gaba da siyasa. Ba Malam Nasiru El Rufai ya zo ya ce mana su kaɗai ne da tije, ba uban da ya isa ya hana a zaɓi Tinubu ba, kuma aka Tinubu ya zama shugaban ƙasa. Kuma ya yanzu ya fi kowa cewa ba wanda yake ba daidai ba kamar Tinubu. To duk irin wannan abun ya kamata mu gane.
To ba sa muna godiya.
To Allah ya sa mu dace.
Amin.